Turƙa shi. Ba laifin Ado Gwanja da su Safara'u ba ne akan waƙoƙin da suke yi na baɗala, laifinmu ne da muke sauraron su da bibiyar su, cewar jarumin Kannywood Ibrahim Sinina. Kamar yadda kuka sani a cikin watannin nan ne ake tattauna batu akan wasu mutane masu shahara a kafofin sada zumunta, wanda a cikinsu sun haɗa da wasu mawaƙa har ma da jarumai a masana'antar Kannywood, da ake zargin su da cewa suna amfani da ɗaukakar su wajen yaɗa baɗala ko kuma rushe tarbiyyar yaran Hausawa. Yadda a kwanakin baya rahoto ya bulle daga shafin Dokin Ƙarfe sun bayyana cewa kotu ta umarci 'yan sanda da su tafko Ado Gwanja, Safara'u, Mr. Popoto, Murja Ibrahim Kunya, Ummi Shakira da sauransu domin a yi bincike. Rahoton ya fara da cewa tawagar wasu lauyoyi sun maka wasu gungun mutane da ake zargi da yaɗa alfasha a cikin al'umma a kotu, wanda suka haɗa da mawaƙi Ado Gwanja, Mr. Popoto, Safara'u, Ɗan Maraya, Amuda Boot, Kawu Ɗan Sarki, Murja Ibrahim Kunya, Ummi Shakira, Samha M Inuwa da kuma Babiyana. Cikin wata takarda da kotun majistare da ke Bichi ƙarƙashin mai shari'a Justice Bello Musa Khalid, an buƙaci kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya gudanar da bincike akan waɗanda ake zargi. Tun da fari dai wanda lauyan mai suna Barista Badamasi Suleiman Gandu shi ne ba da wa'adin kwana 3 ga hukumomin da abin da ya shafa akan su ɗauki matakin gaggawa akan waƙar da Ado Gwanja ya saki mai suna War. Sannan rahoton ya ci gaba da cewa mawaƙin ya yi waƙoƙi guda biyu, wato Wari da Cas, wanda ake zargin an yi amfani da kalaman batsa a cikinta. Idan kuma ba haka ba zai garzaya kotu.
Bayana na yi mini ciwo bayana kamar wani dan abu na mini yawo sosa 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 sosa.
To sai dai yanzu za a iya cewa lamarin ya girmama, domin a cikin ƙunshe lauyoyin da suka maka waɗancan mutane a kotu, bayan Barista Badamasi akwai Barista Muhammad Ali, Hamza Ishak, akwai Abba Mahmud, Muhammad Nasir, LT Dayi da kuma GA Badawi. Daga cikin abubuwan da aka yi ƙara a kansa sun haɗa da yin wasu waƙoƙi da suka yi karo da addini da kuma al'ada masu taken War da kuma Cas wanda Ado Gwanja ya yi. Sai kuma sauran da ake zargin su da hawa kan waƙoƙin na tiƙar rawa da kuma wasu abubuwa da suka ci karo da addinin Musulunci da kuma al'ada. Wannan dai shine rahoton da muka samu a kwanakin baya, wanda aka bayyana cewa ana neman waɗannan mutane masu ɗaukaka cikin sa da jaruman Kannywood da kuma mawaƙa wanda suke amfani da ɗaukakar su wajen yaɗa baɗala a cikin al'umma. Sai dai bayan cace kuce da mutane suke a kafofin sada zumunta, jarumin Kannywood mai suna Ibrahim Sinan wanda aka fi sani da Dimbadis, wanda a kwanakin baya ya ɓata damo, yanzu kuma a gan shi ya fito a kafar sadarwa na TikTok yana bayyana abubuwan da suke faruwa a rayuwarsa. Jarumin da ya bayyana cewa waɗannan mutane da ake zargin su ba su da laifi, mutanen da suke bibiyar su ne suke da laifi, domin idan ba su bibiye su ba hakan ba za ta auku ba. A ƙarshen wannan bayanin namu za mu nuna muku cikakken bidiyon jarumin da yake yin bayani akan wani abu da yake faruwa bayan ƙorafi da mutane suke ta yi akan waɗannan mutane. Amma kafin mu kai kallon bidiyon nasa, za mu so idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so kai like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi. Ga bidiyon nasa sai ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana naku Ibrahim Sinana, wanda kuka fi sani da Dimbadis ko Sa'aima. Kwanakin baya na yi tambaya na ce da ɓarawo da mai siyan kayan sata wanne ne ya fi laifi? Jama'a da dama sun ce min mai siyan kayan sata ya fi laifi. Kuma ni ma na yarda da hakan. Idan ku har mai siyan kayan sata ya fi laifi, to yaran nan da suke waƙe-waƙen nan su Ado Gwanja, su Safara'u, su Fufutu ba su suke da laifi ba. Mu da muke sauraron su, muke wannan ɗinsu, mun fi su laifi. Idan har kana son tarbiyyar ‘'ya'yanka ta gyaru, su fa waƙa suka yi, ba bidiyo suka yi ba. Waƙa suka yi, ba bidiyo suka yi ba. Kuma ina daɗa gaya wa jama'a, mu dinga wa kanmu adalci, mu dinga taimakon ‘ya'yanmu, mu dinga taimakon jama'a. Idan yaro yayi abu a bisa kuskure, bai kamata mu ce wai za mu nemo shi ko mu ci mutuncinsa ba. Mu kirawo su mu gyara musu kuskurensu. Yaran nan duk yawancinsu ‘ya'yan talaka ne, suka yi faɗi tashi suka samu abin yi. To bai kamata kuma mu ringa condemning ɗinsu ba. Saboda haka in magana tarbiyya ce, tarbiyya tana gare mu mu iyaye. Ka sai wa ɗanka Android, ka sai wa ɗanka iPod, ba ka bincika wayar ɗanka. Ga babban abin da yake ɓata mana tarbiyya, TikTok.
Inda hanyar da za a yi su ya kamata a kai ƙara, mu musulmai mu ce a TikTok a yanke mana ita. Amma ba wani wanda za a zo a ce wai yaro ya nemo abin yi a ce wai yana ɓata tarbiyya. Waƙa fa kawai suka yi, ba su yi bidiyo ba. Kuma na sha faɗa, na daɗa faɗa, ba su isa su hana yin a ɗauki waƙar su ba wallahi. Sun yi waƙa sun watsa, kuma waƙar su ta karɓu. Saboda haka mai ɗaukar waƙa ya rage da yanda zai yi ta. Amma mu ringa yi musu adalci yara, mu ringa yi wa ƴan uwanmu adalci. Yara in sun nemo sana'a ba condemning ɗinsu za mu ba. Mu shiga cikin sana'an mu gyara. Amma ba wai kullum mu zo mu ringa accusing ɗinsu ba. Ɗan adam ne, ajizai ne su, dole za a samu inda suka yi kuskure. To a matsayinmu na wanda muka san sun yi kuskure, sai mu kirawo su mu gyara. Yanzu ga babban kuskure da yake yaɗuwa, mutane hankalinsu bai kawo kai ba. Zagin malamai. Dan wannan ɗariƙar da ɗan wannan wannan, sai ka ji yaro ƙanƙani ya shigo ya samu babban malami wanda ya yi jika da shi saboda ba ɗariƙarsa ɗaya ba, ka ga yana zagi na cin mutunci. Kuma mun yi shiru, mun zuba idanu, wanda ya kamata a yi maganin wannan abin. Inda ya kamata a tsaya a yi magana ba nan ake magana ba. Dukansu ba wanda ya isa ya gyara tarbiyyar ɗan wani sai Allah. To ka samu kuɗi, ka je ka siyo wa yaronka waya iPhone ko wannan ko ‘yarka, baka san me take yi a ciki ba. In ma kun ki saurara, in ma kun ki gyara na irin namu mawaƙan Hausa, ai akwai na Turanci wanda baka da ikon ka hana su wallahi. As long as yaro na da waya, baka da ikon ka hana shi shiga duniya wallahi. To kai wannan abin addu'a za a yi, amma ni ina goyon bayan yaran nan, wallahi ba su suke lalata tarbiyya ba. Wallahi ba su da ikon lalata tarbiyya. Waƙa kawai suke yi kuma ba bidiyo suke yi ba. Mu ƴaƴan namu su suke ɗaukar waƙoƙinsu suna yin bidiyo na baɗala suke daɗa yaɗawa. To don haka gyara ya rage gare mu. Ba kuma haka ya kamata mu da muke caccakan yaran nan, muke ɗaukar su, muke fifi, muke kai su ƙara, muke sa a wulaƙanta su. Wallahi yau yaro ya zo ƙofar gidanka ya sallama ya ce yana son ka bashi jari na kwaman 50,000, wala ko rasa za ka yi. Amma yaro ya bi sos ɗin kuɗi, an zo kuma a nan ma an ce matsala ce. To me ake so yaran nan su yi? Mu da kanmu muke frustrating ɗin, muke forcing ɗin ƴaƴanmu su shiga cikin wani mummunan yanayi. In yaro ya yi kuskure, a kirawo shi, a zaunar da shi, a gyara mai kuskurensa. In ana son yaran nan ma kwata-kwata su daina waƙa, mu kirawo su, mu haɗ a cikin wannan ɗinmu, society ɗinmu, mu an taɓa ɗaukar kuɗi an ce kai ga wannan kuɗi ka je kai sana'a, ba ma son kai waƙa. Kaga yaro zai yi? Ba za mu yi ba, sai dai mu ƙara su mu ci mutuncin su kawai. To ni shawara nake bayarwa a gyara. Kuma wallahi duk duniya society mu ne suka fi wannan haka, society mu na Hausawa. Mu tsaya mu kula, mu san me muke yi, ba wai mu ringa cin dunduniyar kanmu da kanmu. Dan kanmu da kanmu muke ci. Duk wa'annan yaran da muke kirista ƴaƴanmu ne, ƙannenmu ne, Hausawa ne, ƴan uwanmu. Gyara ya kamata mu yi musu, ba mu ci mutuncinsu ba, ba mu sa a wulaƙanta su ba. Dan Allah dan Annabi a ringa tsayawa ana dubawa da idon basira kafin a ce yaro ya yi laifi. In ya yi laifi, a kirawo shi a zaunar da shi, tunda abu yake yi na jama'a, sai a ce to ga yanda ake so, ga yanda ake so, dan Allah kaka ƙara yin kaza. A ga zai ƙara. Amma yaro ya zo ya samu sana'arsa yayi, yanzu in ya zo ƙofar gidanka kwaman 5,000 ya ce ka bashi, sai ka wulaƙanta shi. Korarsa ma za ka kora kore kare. Amma ya bi yanda zai samu kuɗi, an ce wai yana lalata tarbiyya. To lalata tarbiyya ni abin da yake ba mamaki, kamar yaya kai da kanka kake siyan waya ka ba ɗanka ko ƴarka? Ka samu kuɗi ka sai iPhone 13 ka ba ƴarka ko ka ba ɗanka, ko ɗanka ya samu kuɗi ya zo ya siya, ƴarka ta samu kuɗi ta siya, kana ganin ta da babban waya, ba ka taɓa tambayar a ina ta samu wannan ba. Sai dai wanda ya nemi harkar kuɗi shikenan sai a ce wai wai yayi laifi. Adam A. Zango dama yayi wata waƙa, Ragayar Dutse, ya ce duk ran da ka bi silar sisi, to daga nan ne fa zaka fara ta samun, zaka yi ta samun jama'a da ɓatanci. Ce yankan kai kake, dan iska ne kai, waye waye. Kuma mu kaɗai muke, mu Hausawa mu muke wa kanmu haka. Mun fi so dai mu zauna akan layi muna ta gulman wani. To Allah ya sa mu gane. Ni dai a tunanina yaran nan dai in ma sun yi kuskure, to.
To a kirawo su, a zaunar da su, a nuna musu kuskuren su, amma ba a ci mutuncin su ba. In dai ana son a gyara society da gaske, in kuma ba hassada bace a zukatan mutanen namu. Allah ya kiyaye. Mun gode da Allah a duba wannan abin da idan basira.